Taƙaitaccen tarihin mutumin da ya fara ƙirƙirar bindiga a duniya, wanda ya kasance mutum ne mai ƙirƙire-ƙirƙire na ƙasar Amurka, wanda shi ne ya ƙirƙiri bindiga mai suna revolver. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato BZTV Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo da muka zo muku da shi domin jin tarihin mutumin da ya fara ƙirƙirar bindiga a duniya. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda tarihin nasa yake. Da farko dai mutumin da ya fara ƙirƙirar bindiga a duniya shi ne wanda ake kira Samuel Colt. An haife shi ne a Hartford, Connecticut a ranar 19 ga watan Yulin shekarar 1814. Mahaifinsa Christopher Colt ya kasance mai ƙera kayayyakin aiki ne. Sannan Colt ya fara karatunsa ne a makarantar tsara kayan aiki. Ya shiga kamfanin mahaifinsa ne a shekarar 1830. Colt dai ya kasance ya samu nasarar ƙirƙire-ƙirƙiren bindigogi da dama, waɗanda suka haɗa da bindiga mai suna Peterson a shekarar 1836. Bayan nan ya ƙirƙiri bindiga wadda ya yi mata laƙabi da Dragon a shekarar 1848. Sannan ya ƙirƙiri bindiga mai suna Walker a shekarar 1847. Sannan ya ƙirƙiri bindiga mai suna Colt 1851 Navy a shekarar 1851. Colt dai ya samu nasarar lashe kyautar lambar yabo ta ƙasar Amurka don ƙirƙire-ƙirƙire, sannan kuma aka naɗa shi Director of Laws a Jami'ar Yale. Daga bisani Colt ya auri mata wadda ake kira Elizabeth Jarvis a shekarar 1847, sannan kuma ya mutu ne a Hartford a ranar 10 ga watan Janairun shekarar 1862. Colt dai ya kasance mutum mafi arziki a duniya daga shekarar 1850 zuwa shekarar 1860, ya riƙe matsayin ne na tsawon shekara 10. Samuel Colt ya ba da kyautar dala 100,000 zuwa ga ƙungiyoyin agaji, wanda hakan ya ƙara kankaro girmansa da kuma ƙimarsa da kuma nuna arzikinsa a idon al'umma. Samuel Colt ya kasance ɗaya daga cikin manyan mutane a tarihin ƙirƙire-ƙirƙire, ya bar alamar gado mai doɗaɗɗiyar rayuwa da ayyuka. Samuel Colt ya kasance mutum ne mai matuƙar arzikin da ba a isa an ƙiyasta adadinsa ba har zuwa lokacin da ya mutu, duba da irin yadda arzikin nasa ya dinga haɓaka har zuwa tsawon shekaru 10. Daga bayan mutuwarsa, 'yan uwansa na suka fito suka dinga nuna rashin goyon bayansu da rashin jin daɗinsu don ganin cewar ɗan danginsu shi ne mutumin da ya fara ƙirƙirar bindiga, wanda har ta kai ga idan ta shiga hannun ɓata gari ana ɓarna da ita. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Samuel Colt, wanda shi ne mutumin da ya fara ƙirƙirar bindiga. Kada dai ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin tarihin rayuwar magabata da kuma waɗanda suka yi shura a duniya ta fannoni daban-daban. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin wasu zafafan tarihin magabata.